Ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mai girma Vice Chairman na wannan ƙaramar hukuma ta Kalgo mai albarka, masu girma a ubannin ƙasa waɗanda muke tare da su a wannan bagire, ubannin ƙasa, hakimai, limammai, sai mu laɓo da waɗanda a uwayen tahiya ɗin, shugabannin wato gwamnati, domin ganin an haɗa ƙarhi da ƙarfe an samu cin nasara a wannan fage. A yau ga mu Kalgo Local Government, jiya muna Birnin Kebbi Local Government. Insha Allah zan gabatar da shugabanmu domin ya gabatar da makasudin wannan ziyara ta wannan rana 15 ga watan 7 a hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1400 da shekara 46, wanda yake daidai da 15 ga watan 1 lissafin miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salamu in sahha shekara 2025. Akramakallahu, bismillah.
Kamar yadda sakatare ya faɗa, Allah cikin ikonsa da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sanya mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, ya ayyana mu a matsayin kwamiti, a matsayin board waɗanda za su gudanar da sha'anin zakka da sadaka da waƙafi a cikin wannan jiha. A bisa ga wannan umarni nasa, muka nemi dama ta mu ziyarci dukkan ƙananan hukumomi na wannan jiha domin wayar da kai da kuma neman a zabura a aiwatar da wannan rukuni daga cikin rukunan musulunci guda biyar, wato zakka. Hakika mun sani ana yin zakka, ɗaiɗaikun mutane suna zakka, amma bisa ga tsari na musulunci ba haka ya kamata. Abin da ya kamata, shugaba ya yi tsaye ya ga cewa duk wanda ya cancanci ba da zakka to ya bashe ta, domin umarnin Allah Maɗaukakin Sarki ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam, wanda shi a shugaban wannan al'umma, ce masa ya yi: "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum." Ka karɓi daga cikin dukiyoyinsu, wato zakka. Ita an ma'anar sadaka nan. An ambaci sadaka wurare daban-daban, amma ma'anarta a nan shine zakka. Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, da za ka tsarkake su kuma ka rayar da su da ita, kuma ka yi musu addu'a, saboda addu'a ka natsuwa ce zuwa gare su. ‘Yan uwa da muka haɗu a nan, yana da kyau in ɗan yi mana sharhin makasudin zakkuwanmu. Kamar yadda na ambata, kamar yadda sakatare ya ambata, mun taho ne domin mu kinkimar da juna da tashi tsaye ga wannan aiki mai muhimmanci a cikin al'umma. Tun sanda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzonsa sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa: "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun." Wannan al'umma taku al'umma ce guda, kuma ni ne Ubangijinku, don haka ku bauta mini. Cikin bautar Allah Wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ga bayansa musulmi mu'minai shine su haɗa kai su taimaki juna. Kada ya kasance kowa ya yi gaban kansa. Waɗansu suna tunanin cewa to ai tunda ana ba da zakka, miya dalili na a taho a ce a tsara tsari wanda yake ya kamata a bisa gare shi a bayar da zakka. Eh, haka ne. Amma abin da kowane mai sani, in ka yi sallah kai kaɗai tare da uzuri, kana da sallah. Amma me ya fi? Kai jam'i. Kai jam'i. Har wani asaru ya zo wanda yake mara ƙarfi, amma yake cewa la salata li jaril masjidi illa fil masjid. Babu sallah ga maƙwabcin masallaci sai a cikin masallaci. Abinda nake so in ce a nan, wanda an ka san sallah ana buƙatar a yi ta tun daga farko shiya, suna da masallacin shiya ko ba haka? Sannan bayan masallacin shiya kuma aka yi masallacin juma'a. Bayan masallacin juma'a kuma aka yi masallacin idi, inda al'umma duk za su yi, za su haɗu. Don haka addinin musulunci addini ne da ka kira zuwa ga haɗuwa, ba kuma zuwa ga rarraba ba. Mai kira ne zuwa ga haɗuwa, to haɗuwan nan dole dole sai an tashi tsaye an yi aiki da zai jawo mutane su haɗu. Daga cikin abin da ko ke jawo mutane su haɗu shine kowa ya zama ya damu da ɗan uwansa. Fa'idar haɗuwa a masallacin shiya shine a binciki juna. Wane kwana biyu ba mu gane shi ba, lahiya? Shin an ka je an ka dibo bai lahiya, an ka gaisa bai jin daɗi. Masallacin juma'a, mutanen shiya kaza da mutanen shiya kaza da mutanen shiya kaza duk ga su sun taru, an haɗu an gaisa wa hakaza. Don haka wannan aiki shine asali ga shari'a. Shugaba ya tashi tsaye ya karɓi zakka ga waɗanda suka cancanci a karɓi zakka gare su. Kuma mu sani, ita wannan zakkat ba fa musulmi ɗaya Allah ya ɗora ma ita ba. Kamar yadda ba musulmi ɗaya Allah ya ɗora ma azumi ba. Mun sani game da azumi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum." An wajabta muku azumi kamar wanda aka wajabta ma waɗanda aka gabani. Ita ko zakka, Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Wa laqad akhadna mithaqa bani Isra'il wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasanan la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa man kafara ba'da dhalika faqad dalla sawa'a sabil." Don haka kada mu ɗauka wanga aiki da muka a ko waɗancan ainihin da kuka gani al'ummomin da suka shuɗe gabaninmu, Allah ya wajabta musu zakka kamar yadda aka wajabta musu sallah, sai dai tsawon lokaci yasa suka kauce. Don haka kafin mu ci gaba, ina so in shaida muku muna da ainihin waɗanda za su ɗan ce mana wani abu akan zakka. Misali wali, akwai wanda zai mana magana akan canje-canje da suka tusgo a cikin sha'anin zakka. Akwai wanda zai mana magana akan mustahiƙina na zakka. Sannan kuma a yi mana magana akan waƙafi, wanda shike yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka manta da su a wannan nahiyar tamu ta musulmi. A wata duniyar ta musulmi, waƙafi ya ma wuce zakka.
Saboda mi? In ka tai Madina, tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila yawmina hadha, waƙuffa na nan, benaye da zaka gani tuli, asibitoci da zaka gani, duka waƙafi na. Waɗansu ƙasashen ma haka. Akan waƙafi almajirai ba su bara, almajiran allo ba su bara a waɗannan ƙasashen. Saboda waƙafi, kowa na iya waƙafi, kowa. Domin ai muna yi nan a masallatai, ko ba haka? Asusun masallaci, wanga ya ba da taro, wanga ya ba da sisi, wanga ya ba da, don me? Don a gudanar da sha'anin wannan masallaci. Ai wannan nau'i ne na waƙaf, saboda ka ba da dukiyarka ne saboda a yi hidima addinin Allah. To a taƙaice za su yi mana magana, amma abin da so in ƙara nan shine zakka, kamar yadda aka faɗa, tana da ma'aunai. To amma sadaka fa? Sadaka fa? Kowa yana iya sadaukar da wani abu don ba da sadaka. Inna sadaqata tudfi'u ghadabar rabb. Sadaka na toshe fushin Ubangiji ga al'umma. Sadaka wadda muka yin ta, ta kaga ainihin miskini, makaho ko abin nan, ba shi ɗaya ba ne. In local government ɗin ga suna tara sadaka, suna ba da sadaka ga wata-wata, suna hana duk wanda aka Kalgo bara. Mi kaka buƙata, mi a buƙata ka gashi a biya maka. Kuma Allah sai ya sa albarka a ciki wannan abin, kuma shi rayu, shi faɗaɗa. Don haka mu sani, tun ran da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kinkimar da musulmi wajen ciyarwa, wajen ba da wani abu daga cikin dukiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. Kamar yadda Allah ya ce, "Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi." Dukiya ta Allah ta, an baka ne riƙo, kana mai kula da ita. Don haka ne a wajen sha'anin bayi, in an ka ɗora musu ainihin fansa, ko ba haka? Wa atuhum min malillahi allazi atakum. Ku ba su daga dukiyar Allah wadda ya ba ku. Saboda haka mu tuna dukiya ta wa ta? Ta Allah ta. To yadda za ka gode ma dukiyar nan ta Allah shine ka bayar da haƙƙin Allah da a cikinta. In baka yi ba, to ka jawo ma kanka bala'i da fitina. Fama lakum alla tunfiqu fi sabilillah walillahi mirasu samawati. Mi yasa ba za ku ciyar daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku? Allah shi an mai gado abin da asammai da abin da aka sai. Sannan mu tuna, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ambaci lada falala wadda za ta samu ga wanda ainihin ya fidda dukiyarsa. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mi an misalin waɗanda suke fitar da wani abu daga dukiyarsu su ciyar fi sabilillahi don ɗaukaka kalmar Allah. Domin taimakon ɗan uwanka kai ɗaukaka kalmar Allah ne. Don Allah ya ce ka taimake shi. Kamar sal habba, kamar ƙwara ɗaya ce, ƙwaya ɗaya. Ambatat sab'a sanabila, ƙwayan nan ɗaya ta hitar da zangarniya bakwai. Kuma Allah yana ninka ma wanda ya so. Kuma Allah mai yalwaci ne, ainihin masani. Don haka a wurare daban-daban mutane sun zabura wajen ganin tsayar da Wagga sha'ira min sha'airin Islam. Mun san abin da ke gudana Sokoto. In ko abu mai alheri yana faruwa Sokoto, ya kamata Gwandu ta tsaya ba. Mun ga abin da ka faruwa Zamfara, mun ga abin da ka faruwa Jigawa, mun ga abin da ka faruwa Katsina. To don haka mu bai kamata mu zan baya ba, mu a gaba. Don haka wajibi na mu zama gaba ɗin. Kuma mu tuna Allah Maɗaukakin Sarki bai ƙyale mu sagaga ba. In ka yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gode maka, ya ninka maka. In baka yi ba, Allah sai ya kawo waɗanda za su yi. Ko ba musulmi ba, ko ba musulmi ba, Sokoto akwai Inyamurai waɗanda ka ba da gudunmuwa ta ciyar da mutanen Sokoto, saboda sun gode ma zamansu Sokoto da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. To in har sun yi haka, mu fa? Allah Maɗaukakin Sarki yana ce mana: ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal, faman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi, wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ha antum haula, ga ku nan, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku domin ku ciyar domin Allah, ku taimaka ma addinin Allah, ku taimaka ma ƴan uwanku, ku fidda haƙƙin Allah cikin dukiyar da Allah ya ba ku. Amma daga cikin ku akwai waɗanda ke rowa. To wa man yabkhal, duk wanda ya rowa, fa innama yabkhalu an nafsihi, shina wa kansa rowa. Wallahu al-ghani, Allah mawadaci ne, wa antumul fuqara, ku an mabukata. Fa in tatawallaw, in ko kuka juya kuka ba da baya, kuka ƙi bin umarnin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yastabdil qauman ghayrakum, zai hurhura wasu da ku, summa la yakunu amsalakum, ba za su kasance irin ku ba. Don haka a taƙaice, saboda in ba da dama ga 'yan uwa su ci gaba, makasudin zakkuwanmu nan shine mu tunatar da shugabanni na ƙaramar hukuma da cewa kwamitin ga na ƙaramar hukuma da anka kafa, haƙiƙani chairman na local government ga doka shi a chairman na wanga kwamiti, amma saboda lalurorin mulki yaka wakilta wani ya zama chairman. Amma kamata ya yi akwai tansiki, ko ba haka ba, tsakaninsu, yana tambayarsa mi ka gudana, mi an ka yi, yaya an ka yi, yaya abubuwa ka tahiya. Don haka wannan wajibi na in ana son wannan al'amari shi tafi. Abu na biyu, uwayen ƙasa, kowane yana da haƙƙi. Daga cikin haƙƙin shugabanci shine ka jayo ma al'ummarka alkhairi, ka tunkuɗe musu cuta. Kowane irin alkhairi da aka samu, ka jawo musu shi. Duk wani abu da zai cuta musu, ka yi ƙoƙari iyakar zarafi ka tunkuɗe musu. Don haka su ma suna da ainihin aiki wanda ya wajaba a kansu, su da hakimansu da limammansu. Limammai su faɗakar, su tunatar, su jawo hankali, su kuma ubannin ƙasa da hakimai su ga cewa an bi umarni, an yi abin da ya dace. Idan aka yi haka, su kuma 'yan kwamiti na ƙaramar hukuma waɗanda anka zaƙulo su daga wurare daban-daban, sai su duba cikin ƙaramar hukumar nan su ga su wana an mawadata waɗanda za a je a tunatar da su game da wannan al'amari, kuma a fahimtar da su cewa ga yadda ya kamata A bayar da zakkan. A wanga mataki ba mu ce dole dole duk zakkarka sai ka ɗauka ka ba kwamiti ba, ko ba haka ba? Ba shi ne makasudi ba. Amma alal aƙalla wani abu daga cikin zakkan nan to ka ba kwamiti don a haɗa ta wuri guda a raba ta ga waɗanda kila kai zakkarka a area da kake ba ta kai gare su. Ina fata an fahimce ni. Wannan don wani yana ganin in ya ba da zakka ko ya ce ga abin da an zakka ta duka, kamar za a san abin da a asiri ne ko wani abu makamanci. A'a, ba shi ba ne, ba abu ne. Ai in mutum yana yi don Allah, ko ba haka ba? To, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Amma a matakin da muke, makasudin mu dai a samu haɗawa. Can baya ana yi, muna zuwa wurare daban-daban, ina nufin zamanin Aliero. A tara damma, buhuhuwa da kuɗi, a inda an ka tara su nan ake raba su. Ba a ɗauka zakkar Nayilo a kawo Kalgo. Kamar yadda ba a ɗaukar zakkar Bige a kai Nayilo. A nan inda an ka tara ta nan aka mi, nan aka raba ta. Saboda haka muna tunatar da ainihin shugabanni na ƙaramar hukuma da uwayen ƙasa, ubannin ƙasa, hakimai da limammai da kansiloli cewa aiki ne wanda ya wajaba a kanmu mu tashi tsaye mu nemi rahamar Ubangiji Maɗaukakin Sarki ta aiwatar da wanga shishike daga cikin shika-shikan mi musulunci. Allah yana cewa wa aqimus salata, sai mi? Wa atuz zakata. To iqamatus salati la yakfi aw la takfi idan ba a ba da zakka ba. Sannan kada mu ɗauka sai wanda adda zakka. A'a, a'a. Wato ainihin ka yi wani abu ma kyakkyawa sadakata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa kowace gaba ta ɗan adam a kowane yini akwai mai sadaka a kanta. Don haka mu reni rayuwarmu akan ƙoƙarin ba da wani abu domin addinin Allah ya ci gaba, don al'ummar Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta inganta, ta fita daga cikin wannan al'amari. Muna fatar idan aka tashi tsaye aka yi wannan aiki, waɗansu fitinnun ga da muke fuskanta cikin ƙasar ga, Allah shi muna maganinsu, shi kare mu daga gare su, shi mana kyakkyawan mafita, ya zubo mana arziki wanda muka sani da wanda ba mu sani.
Tsalki da kyautatuwa haka ta gyaruwa al'amari da bunƙasarsa. A shar'ance kuma ta zamo dukiya ko wata dukiya da ake fitarwa, wato ake amso ta daga mawadata ya zuwa ga mabukata. Kuma sallallahu alaihi wasallam kansa ya ta kira ya kuma yi ta nanata ta ga waɗanda yake aikawa a ƙasashe don su kira mutane zuwa ga addini tun farkon al'amari. To sannan ta shafi jinsuna kamar haka: ana fitar da ita ga kuɗi, ana fitar da ita daga amfanin gona, ana fitar da ita daga dabbobi, kuma tana da nisabin da sai an dukiyar nan ta kai haka nan ake ba da zakka. Sannan akwai abin da ake ɗebewa wanda shari'a ta bayyana, duk waɗannan bayanai na nan cikin littafin fiqh. Sannan kuma zakka abu ce wadda take taimakawa ƙwarai da gaske wajen samun fahimtar juna a cikin jama'a, musamman alaƙa tsakanin mawadata da waɗanda suke fakirai.
Tana gusar da takaici, tana haifar da ƙauna, kuma tana kawo zaman lafiya. Kamar yadda aka sani, irin hatsuran da suke yawan samuwa saboda lalacewar tarbiyya da ma har zalunci da rashin kula waɗanda ya kamata a kula su, ya sa wasu mutane cikin daji sun komo kamar namun daji su, saboda ni ba su san Allah ba, kuma ba a kula da su aka nuna musu Allah ba, kuma ba wani taimake su ba, sai suka haukace ma mutane. Waɗannan maganganun da ake tun daga zakka har zuwa ga wakafi, in aka tsayu da su suka yi aikinsu, to duk suna taimakawa wajen gusar da waɗanda matsaloli da ke taso. Saboda haka nake ƙara nanata ƙarfafa kiranmu baki ɗaya da jawo hankula na waɗanda haƙoƙin da suka shafa su fito su yi wannan aikin nasu. Idan ya zan cewa ko malamai sun taru da ma ma'aikatan gwamnati, wanda mai yawan zakka gaza ba ma ta hannunsu za ta fito ba, 'yan kasuwa na can bisa ga nasu tunani su kai, to akwai matsala. Lallai sai sun gano aikin nasu. Kuma kamar yadda aka sani, ko wanda ya gabace ni da magana ya yi bayani cewa mahi yawan mutane sun saba da suka hidda abinsu, kuma kar a yi mamaki da za a je ana binciken yadda suka yi su a ta samun kurakurai, saboda kaɗan ka damuwa da tsananta tambaya da bincike don kar su yi kuskure. To sai ya zama mutum ya ganin damarsa ya ga cewa ya hissuwa zakka, ya zama kuma bai yi daidai ba. To duk waɗannan abubuwa aiki ne na masu wa'azi, su kuma su jawo hankulan mutane domin a daidaita wannan manufar ta musulunci kuma a samu nasara a kanta. Aya dai ta mana bayani ta jinsi takwas da an sha faɗinsu, da ake kira, da aka bayyana cewa su ne suka cancanci zakka, tun daga fakirai da miskinai da masu aiki a kan ita zakkan nan, da waɗanda ake lallashin zukatansu, da waɗanda suke ana buƙatar 'yantar da su, da waɗanda suke suna cikin bashi, da basuwa ta hanyar Allah, da kuma wanda yake matafi guzurinsa ya ƙare. Waɗannan jinsunan ko ba a samu duka ba, to waɗanda a'a sai a sarrafa ta gare su. Balle koyaushe mahi yawan lokaci ana samun waɗannan. To takaici, tun da na san wasu za su yi magana a baya gare ni, zan takaita a nan. Wassalamu alaikum.
Kun ji abin da yake tahe da mu. Manya-manyan malamanmu sun gabatar da makasudi da kuma har da cikin abin da yake ciki. A maudu'in da nake magana a kansa shine wasu abubuwa sababbi da suka faruwa, wanda asalin da shari'a bata ambace su cewa a yi musu zakka ba, amma kuma yanzu akan samu mutane su laɓe gehen su suna da abin zakka ba su yi ba. Wannan yana da matuƙar muhimmanci mu kula da shi. So amma kafin sannan akwai wasu abubuwa guda biyu da ni ga ya kamata in faɗe su a nan. Na farko, jama'a su sani cewa mu musulmai mun yi imani, mun sani cewa babu wani lokaci mai tsarki mai muhimmanci wanda adda mutanen da suka yi kowa tsoron Allah irin lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rayu a cikinsa. Khairul quruni qarni. Amma tare da haka, kirkinsu da muhimmancinsu da salamarsu da kwalitinsu da Allah ya ambata, an anshi zakka ga hannunsu, shugabanni sun ansa kuma sun yi biyayya, sun basuwa, an raba. Wani yana cikin abin da zai ƙarfafa mu da za mu je mu mun isar da saƙo gare ku don ku zan ku isar. Maganar wani ya yi tunanin don mene yanzu ana hidda zakka kuma a kafa kwamiti a ce a kawo zakka. So Addini na Musulunci sanannen abu ne gare mu cewa Allah ya yi muna umarni kawai mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka tunda Allah ya ce masa ya karɓa, kuma an ci gaba da karɓa a bayansa, to babu abin da zai hana yanzu a yi kwamiti a ce a taho ansa. Bayan gwamnatin jihar Kebbi, kamar yadda shugabanmu ya faɗa, ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kuma menene gudan muƙamin? Gwarzon Daular Usmaniya. Bayan Allah ya taimaka tare da irin hope nashi, wato manufa ta son addini, ya ƙara jaddada wannan kwamiti. Ai mu masu wa'azi da limammai, wannan abin kamar iska ne ya zo ya iske kaba tana rawa, ƙarfi na an ka ƙara mana. Don haka za mu yi murna da wannan. Don haka kun ga ansar zakka abu ne Musulunci ya tanada shi, kuma mun sani har aikawa ake, har wata rana an taɓa ansu zakka a taho masallaci Annabi ya cika ya ƙara yawa. Duk malamai sun san da haka. So ashe kaga wannan sananne ne, sai dai waɗanda suka sani ba, ya zan bisa mas'uliya ne namu mu wayar da kansu. Don haka ba ni sa ran wani ya samu wani ƙaiƙayi a ciki. Abu na biyu wanda nake so in tunatar da 'yan uwana, musamman almajirai da muka haɗu a nan, duk wani hakimi ko mai littafi ko ƙarami ko babba, wannan muƙamin da yake da shi a kansa, asalinsa muƙami ne na addinin Musulunci, ya gada tun kaka da kaka. Don haka yanzu ma don an taho an kira shi an fahimtar da shi wannan, kamar taimakon sana'a aka yi, ya gadi haka tun ga kakan shi. Don haka bayan mun wuce ko mun ɗan faɗi wannan, lokacin da muke da shi bai isa mu haɗa muku komai. Kuma sannan ku a sane mu malamai ne. Ƙasan nan duk wanda zaka gani wani sarki shi ka ba da sallah, shi an liman da huɗuba da komi. Har yanzu kuma sarakunan mu duk an da an mai da su cewa na gargajiya ne, mu a wurin mu mun ɗauke su sarakuna ne na Musulunci, shi ya kafa su kuma Musuluncin nasu ke yi. Don haka akwai buƙatar wannan an san kuɗi ga mutumin zamanin yanzu ba abu ne mai sauƙi ba, yana da wahala. Sannan wannan zakkar, wannan kwamitin da aka haɗa, idan mun lura da misalin da ciyaman ya ba mu a Zamfara, tun lokacin da Yarima ya yi gwamna, tun lokacin Obasanjo, shekara 8 aka kafa kwamitin zakka, kuma yana nan yana aiki har yanzu bai bari ba. Kuma dukan waɗanga jihohi, ko Sokoton da a uwa gare mu, ko Zamfara, ba su yi Kebbi malamai ba, ba su yi Kebbi ilimi ba. Da yawa akwai abin da ake koyi gare mu. Don haka wannan kwamitin, ko da wannan gwamnati Allah ya sa muna da rayuwa ta yi shekara 8 misali ta ƙare, to ya ku 'yan uwana ɗalibai da manyan-manyan malamai da shugabanninmu, mu yi wadda za mu yi bisa ga wannan dama da Allah ya ba mu, mu ga wannan abin ya ɗore bai lalace ba. Allah ya taimaka mana. Cikin abin da ka sa wannan abin ya ɗore, mu ko da aka samu a membobi da ciyaman ɗinmu har shugaban kwamitin zakka an gayyato, daga cikin abin da ya tunatar da mu wanda zai sa abin ga ya ɗore, dole na ya zama muna da amana. Dole na ya zamanto mu yi taka tsantsan da abin nan da ake ansa. Idan mun shiga kwamitin zakka ko na local government ko na jiha da nuhin ta taho muna za mu ci, to wanda duk ya basuwa yau ya gane muna ga ci, to gobe bai sake basuwa. Don haka dole na ya zamanto mu zan masu amana, domin ma la yatimul wajibu illa bihi ai fa huwa wajibu. Rashin amanan mu ga kayan ga na zakka na sa abin duka ya lalace, wallahi ni dai iya fahimta ta. Don haka dole na ya zamanto muna da amana akan wurin kayan nan idan muka anso su. Kuma wani abu mai ban sha'awa, kwamitin da aka kafa na zakka na jiha wanda kuka gane mu a yanzu aka faɗi mambobinmu da ciyaman ɗinmu, duk garin da aka anshi zakka ko wani ƙauye ko binni ko ina, ba ɗauko ta za a yi a tai wani wuri ba. Hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya ce muna, "Tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ila fuqara'ihim." Za a anshe ta ne ga masu wadata na wannan wurin, kuma sannan a mayar da ita ga matalautan da annan wurin. Ina fatan muna tare. Don haka ba kwamiti, duk wanda ke sa ran an naɗa kwamiti da jiha an ka tara zakka ɗaukar ta za mu yi, mu yi Birnin Kebbi da ita ko ni in kwasa in yi Jega da ita, a'a, lala. Wannan wurin za ku ansa, ku ne za ku rabawa. Wannan kwamiti na jiha cikin aikinsa yana bibiye ya ga ƙaƙa kun ka raba, kun yi adalci.
An kwatanta saboda rashin adalci. Yanzu babban abin da ka damu al'ummar mu, wani lokaci ko ka so ka ba da abu ko masallatai, muna fama da irin wannan. Duk masu shugabancin ƙungiyoyi sun sani ana fama da mutum ma na son ya ba da taimakonsa, sai shaiɗan ya sa mai in ka ba su canyewa za su. To amma idan aka ga aikin mu bayyane, kaga babu komai, za a samu aminci, an tabbatar da muna da amana, kamar yadda ko da aka zaɓo mu da ciyaman, sai da aka duba suna da amana, aka samu shaidar cewa babu wani wurin da suka yi wani aiki na cin amana, shi sa aka zaɓo aka ce su yi. Don haka mu ma yanzu da muka taho ƙanana a local government, dole na mu bi kanmu alƙawarin za mu yi amana. Bayan haka nan kuma muna da masaniya cewa cikin shari'ar Musulunci mustahabbi ne a bayyana zakka. Ɓoye ta yana kawo matsaloli da yawa ga wanda shi ka hidda zakkar da kuma waɗanda za a ba. Kai in kana hidda zakka ka ɓoye, sai a tuhumce ka baka hidda zakka. Idan ka hidda zakka ka bayyana, zai ƙara ƙarfafa ƙarfin wani shi ma ya hito hiddar da zakka. Ashe tahowa mu bayyana ta garkar wani mai gari ko a ina, a kira mutane, a yi sanarwa, a taho a ce kwamiti na zakka wanda aka naɗa gashi ya tara kaza ya raba mutane, wannan ba laifi ba ne. Allah Subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Yan uwa musulmai, cikin abin da muke ci karo da shi na kurakurai wurin fitar da zakka a wannan zamani namu, wanda da ba mu san kila akwai haka ba. Akwai wanda yanzu in yana fitar da zakka, kana maƙocinsa ko kana ɗan uwansa ma, idan ba kana lobbying kana kawo gaisuwa ba, bai baka. Kaga yanzu zamani ya fito da wannan. Wasu ma sai su fitar da zakkar, bayan sun fitar sai su keɓe khassu man sha'u, sai su keɓe wanda suka so ko bai cancanta ba. Sai haka wani mutum na can da kuɗinsa ya yi miliyan 100, a hidda zakka ta wani Alhaji gudan ƙato, sai ya ƙara mai ƙarhi ƙarhi. Ga maƙoci ne katanga ta faɗi, ko taimakon shi ba zai yi. Wannan yana cikin aikin da muke son almajirai 'yan uwana da malamanmu su san da wannan. In aka je wurin wa'azi a wayan mu masu kuɗi hankali kansu. Zakkar ga Allah ya raba ta da kanshi, kuma ya faɗi inda za a ba. Ko mutum, inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Akwai littafin da ake ɗaukar list na masu zakka. In an kai shekara ta taho, baka taho ka ɗan kawo gaisuwa, kana zuwa kana cewa a diba ma list kana ciki ba, sai a waye gari a yi ta baka ciki. So kaga irin wannan, ni dai ban sani ba ko babu shi nan Kalgo, amma akwai wasu garuruwan da adda shi, na gani ba. A'a, ni dai ban ce ni dai na ce akwai shi. Don haka masu wa'azi mu kula da wannan. Zakka haƙƙi ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya raba, ya ce a ba wani. Kowa ne na gaida kai, kowa ne na da sarakuta da kai, kowa ne na da alaƙa da kai, ko bai da alaƙa da kai, Allah ya ce ka bashi inda ya cancanta. Innamas sadaqatu lil fuqara. Wannan yana cikin abin da zamani ya kawo, wanda masu kuɗi na laɓewa wurin su raba ta wanda suka so. Kaga yanzu kwamitin mu in muka tashi aiki na gare mu ja sai mun daure. Ana iya zuwa bunu maganar zakka ga a ɓace ka, ana yi maka habaici, ana kallon ka a maciyin amana. Kan mu kula kawai, Allahu yakfina wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Saboda haka yanzu saƙon da muke so, akwai buƙatar ku te ku yaɗa ma wasu. Daga cikin abin da zamani ya kawo wanda yanzu kuma ana yawan yi ne, kuma sai ga zakka ta cancanta ga mai wannan kuɗin. Mahi yawan noma yanzu ya zan sana'a. Wani ɗauki noma don abubuwa sun yawa. Noma ya zan sana'a. Akwai noma na kifi, wanga kifi kun sani, har ma yanzu talaka bai iya yi ne sai mai hali. Akwai noma na gidan gona, mutum yi gidan gona ya sa itace ya kashe miliyoyi ciki, ana ɗiba itacen ana sayarwa. Amma sai ya ɗauki wannan wurin babu zakka a kan shi, saboda babu zakka ga mangwaro, babu zakka ga gona, babu kaza. Akwai noma na abin da ya shafi kiwon kaji, ana nan ana yin shi kuma kuɗi ake kashewa. Akwai noma na ordinary da muka sani na kayan rani irin na talaka ko albasa ko abin da ya kama da haka. Wani jarinsa gaba ɗaya bai zuwa kasuwa ya sai komi. Duk nomansa ya kasance yau in ya sai da albasa, yau ton ɗin taki zai ta saye da kaza da kaza saboda jiran shekara mai zuwa. Amma kuma gashi da kuɗi maɗuɗu, amma bai zakka. Me yasa? Saboda albasa ba ta da zakka. Ya laɓe a wannan ɓangaren. Kuma albasar ga ba ci na ba, a'a, shi as sana'a shi. Ni na san wa'inda a haka. Kuma za su anshi kuɗi, bana ma sun anshi kuɗi da yawa.
To akwai ire-iren waɗanga da yawa, ko abin da ya shahi ƙuri'a, ko abin da ya shahi kaɗa, ko abin da ya shahi doya, ko abin da ya shahi noma dai, wanda mutanenmu suna yi. Kuma mutum matsayinsa na kuɗin da an gare sun isa ya fitar da zakka, amma saboda waɗannan abubuwa shari'a bata ambaci doya ta kawo zakka ba, tana cikin abin da suke abin da muke suna kankana, yawwa kankana, saboda kawai sun zamo fawaki, ba su azuwa, ba a aje su har shekara, bai zakka. Malamai, akwai aiki ga reku da irin ma almajirai ɗan uwanku da kuke faɗa makarantu. Ma labudda ne mu tai mu sanar da mutane irin waɗannan abubuwa, zakka ta waje gare su, don kuɗin su ba kuɗi ne na ajiya ba. Dibi wani misali da abin da mai risala ya faɗa cewa wanda ake bi bashi yana da kuɗin da zai hidda zakka, amma idan ya biya bashi nisabinsa bai kai, sai ce babu zakka gare shi. Sai ya sake ɗorawa ya ce illa an yakuna alaihi urud, sai yana da wata rangama almuqdata wanda ya aje gehe, wanda in ya liso ya kaɗe min ma fi wafa alidaini wai zakki, to zai yi zakka. Ashe kaga tuni wannan abin yana nan gare mu, illa dai kawai mu tashi mu faɗa muku mutane. Sakatare, ayi haƙuri ran kai da na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kamin shi waƙafi. Na'am. Allah wannan muna son ƙarin bayani abin da kace menene aka ce waƙafi.
Kamin magana tsoka waƙafi, ina so in ɗan ja hankali akan abin da ya shafi wani athar wanda ya zo daga Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar yake cewa: "Lastu bil khibbi wala al khibbu yakhda'uni." Sayyidina Umar an ya wannan magana ta shahara gare shi, yakan cewa ni ba mayaudari ba ne, sannan kuma babu yanda za a yi mayaudari ya yaudare ni. Malamai suna fitar da fiƙihu cikin wannan magana ta Sayyidina Umar cewa wannan yana nuna ƙololuwar wayewar Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, ta yadda yake bibiyar zamani ne da sanin halin da zamani ne ke ciki da kuma bai yadda zamani yana biyar zamani, mina na zamani yake ɗauke da shi na alkhairi ya riƙa, wanda ya zamanta cewa bai dace da addini ba sai a aji. Shi yasa za mu ga Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya bar kyakkyawan misali wajen shugabancinsa. Dukkanin wani ci gaba da ƙasashe na musulunci tun daga farko har ila yau da muke ciki, duk wani ci gaba da musulmai suka samu a ƙasashensu ta ɓangaren tattalin arziki da ma ɓangaren abin da shafi harkar siyasa da tsari na rayuwa, duk ya kasance na sanadiyar shimfiɗar da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yayi na harkar kyakkyawan shugabancin da ya shimfiɗa. A haɗa da wannan magana tashi akwai magana Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud da yake cewa Allah shi ji ɗan duk mutumin da ya san zamaninsa. Abin da ya sa na kawo wannan shine hukumar zakka ƙarƙashin jagorancin chairman Malam Umar Isa Magaji, kamar mun zo wannan wuri, dukkanin abubuwan da aka faɗa babu shakka abu ne waɗanda a sanannu a wajen ku. To amma akwai saƙon da muke ɗauke da shi ƙarƙashin wannan hukuma wadda mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ya jaddada, kamar wadda ciyaman ya gabatar da bayanai a farkon al'amari. Shine jama'a, akwai abubuwa na tsare-tsare na zamani waɗanda addini ya zo da suwa, kuma ƙasashe da yawa da musulunci a duniya sun bi wannan kyakkyawan tsarin na addini bisa ga karantar addinin musulunci, musamman game da abin da ya shafi al'amarin zakka, sannan da musamman abin da ya shafi al'amari na waƙafi. To amma an waye gari yau muna fitar da zakka a yankokinmu ko a nahiyarmu da muke ciki, amma dai har yanzu manuhohin da zakka take ɗauke da shi kamar yadda addini ya shimfiɗa ba mu gani ne a ƙasa. Domin da ana ganin sa, wallahi wallahi da yau ƙasarmu babu almajirai. Sannan yau halin da 'yan gudun hijira suke shiga da abubuwa ga sunan daban-daban da bayanai sun gabata ga sauran maluma da suka gabace ni, da duk ba mu gane su ba. To jama'a, kar mu ɗauki wannan zakka a matsayin wani abu kawai wanda a ɗan wanda adda wani lokaci wanda a so mata a'a, mu ɗauki cewa wannan zakka da waƙafi wani abu ne wanda ya shafi rayuwarmu dare da rana, muna tare da suwa. Sannan mu ɗauke su akan cewa yadda muka san gwamnati ta ƙasa tana fafatuka na ganin ta tsara yadda ƙasa za ta ci gaba ta hanyar tattalin arziki, to mu ɗauki cewa duk wani tsari da gwamnati za ta yi bai kai wannan tsari da musulunci ya sama mana ba ne na zakka, shimfiɗa mana tsarin zakka da waƙafi bai kai ba. Amma abin da an matsala kawai shine Yaya za mu tafiyar da wannan tsarin bisa ga tsarin da ya dace da kuma bisa ga yadda zamani ya kasance? To shine muke da matsala. Kila mun fahimci wannan. Wannan yana daga cikin saƙon wannan hukuma ta zakka da take so ta isar. Ya kamata mu farka, mu buɗe idanunmu, mu farka daga barci, mu gano cewa akwai tsare-tsare wanda zakat kaɗai da waƙafi in muka dogara a gare shi, jama'a, mun tsira. Mun tsira, ba mu buƙatar wata hanya ta neman arziki bisa ga wayan hanyoyin guda. Ina fata mun fahimci wannan. Don haka wannan shi yasa muka ga kyakkyawan musulunci da kyakkyawan karantar musulunci ya sa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya yi shimfiɗa mai kyau game da abin da shafi wayannan abubuwa guda biyu kamar zakka da waƙafi. Jama'a, al'amarin waƙafi al'amari ne wanda addaban shawa, al'amari ne mai birgewa, kuma al'amari ne wanda musulunci ya zo da shi ba yanzu gaba, tun da daɗewa. Shi yasa za mu ga manzon sallan ya yi waƙafi, sannan sabon manzon Allah sallan sun yi waƙafi. Ina fata mun fahimta. In muka koma zuwa ga tarihi, za mu ga yadda tsare-tsare suka gudana akan yin waƙafi, kuma za mu ga yadda duniyar musulunci ta tafi akan tsari na waƙafi. Amma abin mamaki, yau an waye gari da wahala ka ga wani wata duniya ta musulunci da muke ciki a yau, in ba waɗanda suka ci gaba ba sauran wurare. Amma dai mu a wannan nahiya tamu sai mu ga cewa an manta da al'amarin waƙafi, ba a ma tunanin waƙafi wata hanya ce. Jama'a, kuma alkhairori da fa'idodi da ci gaba da ake samu a wajen waƙafi ba a samu ne a wajen zakka. Sannan waƙafi ɗin nan, jama'a, bai shafi mai kuɗi kaɗai ba, da talaka da mai kuɗi da mace da namiji, kai har wanda ba musulmi ba shina shiga shina yin waƙafi, kuma al'umma musulmai su amfana. Sannan waƙafin nan, jama'a, da kai da kai waƙafi da 'ya'yanka da zuri'arka da kuma waɗanda kake so ka yi ma ka amfana suwa da amfanin wannan waƙafin, duka za ku ci moriyar wannan a rayuwarka da kake sanda kake raye, haka kuma bayan mutum ya mutu. Domin waƙafi, kamar da muka sani, ba a gadonsa, sannan ba a kyauta da shi, kuma ba a sayar da shi ba. To jama'a, yana da kyawu 'yan uwanmu wakilai na local government na hukumar zakka, wannan saƙo ne muke isarwa da muhimmantar da al'amari na waƙafi. Al'amari na waƙafi yana da ban sha'awa, tsari ne mai kyawu, kuma mu sani cewa yau duniyar musulunci ta hau wannan tsari, kuma ba yanzu ɗaya ne duniyar musulunci ta hau wannan tsari ba, kamar wani ambata tun da ma akwai shi, kuma mun samu gwamnatoci na musulunci sun hau. Yanzu idan muka dibi irin wannan babban masallaci da ke ƙasar Syria a Damascus, a Masjidul Umawi, wannan masallaci yana daga cikin manyan masallatai da aka alfahari da su a duniya, wanda yake Alwalid bin Abdul Malik shi ya gina shi, yana daga cikin mai muluk na daular Umawiyya. In kuka ji kuɗin da aka gina wannan masallacin, za ku yi mamaki. Tun a wannan lokaci ɗin da za a kaddara irin abin da aka kashe ma wannan masallacin, za a ga cewa kuɗaɗe ne wanda sai mutum kusan kila bai iya gaskatawa. To amma abin mamaki shine an gina wannan masallaci ne da kuɗin waƙafi, kuɗi na me? Na waƙafi. Sannan idan muka dibi irin su Nuruddin Zanki, irin abin da suka yi ga duniyar musulunci na harkar waƙafi, ta yadda za a ga cewa al'umma sun walwala, sun wadatu, marayu sun samu walwala, mata babu, malamai da ke karantarwa sun samu walwala, makarantu ne an gina. Idan kuka ji dubban masallatai da Nura Zinki ya gina, sanadiyar kawai kuɗi na waƙafi, ba na zakka ko na kuɗi na waƙafi. To jama'a, duniya musulunci ta ci gaba da abin da ya shafi waƙafi. Shi yasa za mu ga daular Usmaniya wadda ta ƙare a Turkiyya, mu dibi irin abin da ta hito da shi na tsarin harkar waƙafi. Za a ga mutum an haife shi a gida na waƙafi, saboda tsarin da aka yi, a haife ka gidan waƙafi, a ciyar da kai da dukiya ta mai ta waƙafi, ba wata zakka ba, ta waƙafi. Ka tai makaranta, makarantar mai waƙafi, a yi ma sutura, a baka littattafai, a yi ma komai da kuɗin mai waƙafi. Malaman da ke karantar da kaya su karantar da kai, a biya su albashi da kuɗin waƙafi. Haka ƙare makaranta, ka dawo a ɗauke ka aiki, kai ma a biya ka da mai da kuɗin waƙafi. Ka zo ka yi aure da kuɗin waƙafi, ka yi 'ya'ya, ka ciyar da su da kuɗin waƙafi, har mutum Allah ya karɓi rayuwarsa ya cika, ya zo a yi mai sutura, a yi mai wanka, a yi mai sutura da mai da kuɗin waƙafi, a kawo shi cikin makabarta ta mai ta waƙafi, saboda kyakkyawan tsari. To jama'a, abubuwa suna da yawa. Za mu ga wasu wurare hatta da asibitoci, mata sun mance da lalura ta harkar rashin lafiya, ko wani irin nau'in rashin lafiya mace ke ɗauke da shi, kusan wasu wurare sun mance da shi saboda mai kyakkyawan tsari da suka yi akan mai akan waƙafi. Kuma jama'a, wannan waƙafi ba abu ne mai wahala ba. Ko Wane lokaci za ka yi waƙafi? Yanzu yanzu kana iya fara waƙafi. Ba magana sai an kai wani lokaci ko sai ka tara wasu kuɗi. A'a, kowane lokaci da tantabara kana iya fara waƙafi. Ni na ga wanda ya fara waƙafi da tantabara, ya koma zuwa ga zabo ɗan mara, sai ga da shanu da kaza da kaza da kaza. In Allah ya so, abin da ya mallaka da kuɗin waƙafi da abin da ya shafi waƙafi ɗin nan da ya fara tantabara, in Allah ya so ya kai girman local government ɗin nan. Kuma shi na nan ana amfanuwa da shi. Babu abin da ake yi da shi illa ciyar da bayan Allah da kuma ayyuka na alheri akan matsayin kuɗi ne da waƙafi. Ina fatan jama'a mun fahimci wannan. Jama'a, wannan shine saƙon da muke ɗauke da shi. Ya kamata mu kula. Al'amarin zakka yana da muhimmanci, amma ba shi kaɗai ba ne. Addini ya zo mana tsari na waƙafi. Ya kamata mu buɗe ƙwaƙwalenmu, mu buɗe idanunmu, mu gane cewa zamani ya yi, lokaci ya yi da buƙatocinmu na rayuwa da kullum da muke kuka muna talauci, muna ganin abubuwa da ba mu jin daɗi ga 'ya'yanmu da kuma sauran al'ummominmu na tashi hankali saboda talauci. Jama'a, Allah subhanahu wataala ya kawo mana mafita, ya ba mu tsari kyaukyawa, al'amarin zakka da al'amarin waƙafi. Ya rage gare mu ko mu yi ko kar mu yi. Rashin yin haka shi ya kawo, ya haifar mana da matsaloli. Don haka ina ba da shawara mu lura da irin abubuwa na tarihi da musulunci ya zo da shi, mu ɗabbaƙa shi. In Allah ya so, idan aka ɗabbaƙa za a ga nasara insha Allah ta'ala. Musamman irin wasu abubuwa za mu ga irin masallatayyanmu da wasu wurare, makabartotinmu, ba mu buƙatar sai mun je muna roƙo. Mu yi kyakkyawar tsari akan wannan. Ina fatan mun fahimci wannan. Kuma babu shakka za mu ga cewa wanga abu da muka ambata na abin da ya shafi al'amarin waƙafi zai zama sabo ga wayansu. To amma ba sabo ba ne, kuma ƙofa buɗe take ga hukumar zakka ta jiha. Duk wanda ke buƙatar ya samu wasu bayanai, insha Allah ta'ala zai samu haske a hukumar zakka akan wannan, domin mutane su fara aiki tuƙuru da kuma ƙara waye ma mutane da kai akan al'amarin wannan al'amari na mai na waƙafi. A nan zan dakata. Abin da faɗi daidai, Allah ya yafe mini da ku baki ɗaya. Abin da na yi kuskure, Allah ya yafe mini da ku baki ɗaya. Abin da ya daidai, Allah ya bani lada da ku baki ɗaya kuka saurara. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Wajibi ne a sarrafa ta yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a sarrafa ta. Allah Maɗaukakin Sarki ya bayani ƙarara a cikin Suratul Tauba, aya ta 60, ya bayani mutum takwas da Malam ya ambace su a taƙaice, cewa inna sadaqati lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wa fi sabilillahi wa ibn sabil, guda takwas. Cewa ana bashe ta ga fakirai. Fakiri ya ƙunshi wanda ya zan bai da wadataccen abinci, bai da yalwataccen da zai iya shekarar da shi. To shi miskini bai da ko na wani lokaci, kullum nema yake. Wanda cikin wannan yanayi a kowane gari ana samun irin waɗannan mutane. Duk wanda an haka wajibi an hidda zakka irin su ake ba. Ko ɗan uwanka na ko ba ɗan uwanka ba, tunda dai ya faɗo cikin wannan yanayi shi. Da masu aiki a kan zakka, hidimomin da suka yi ana iya ba su a madadin, ana ba ma'aikatan zakka masu yin aiki don ta. Haka nan kuma waɗanda aka rarrashin zuciyarsu, kamar yadda malam ya faɗa, mutum ne ya zama baina-baina, yana so ya musulunci, ya ga sha'awar sha'anin musulunci, bai shigo ba, amma dai akwai alamun zai shigo. In an ga kwaɗaitar da shi da zakka na shigo da shi musulunci, ana ɗiba a bashi. Ko kuma yana cikin musuluncin, kila sabon musulunta ne, to irin su ana ƙarfafa musu a ba su zakka. To kaga irin daɗin da aka musulunci. Musulunci ya tanadi a baka kaza, a yi maka kaza, sai a ƙara natsar da zuciyar shi a cikin sha'anin addinin musulunci. Haka nan kuma wanda yake bawa ne, ana fitar da wani abu na zakka a 'yanta shi, da yake yana da wuya bayi, amma dai waɗannan mutane su ba za a rasa su ba. Ana hidda zakka a yi aiki na addinin musulunci, a yi aiki don Allah da ita. Haka nan mai bashi, mutum ne ya ci bashi, bashi ya dabaibaice shi. To irin wannan ana fidda zakka A biya mishi bashi sai samu natsuwa. Kun sani bashi ya kai har yana iya hana mutum zuwa juma'a, kuma shari'a ta yarda da haka. To kun ga wanda duk ya kai bai iya zuwa juma'a don kan mai bi ne bashi shi tare shi, kun ga ai wanga ya kamata a bashi. A halin yanzu akan samu wasu bashi yakan kai su gidan yari. To irin wannan aka samu irin su sai a je a biya musu bashin nan a fito da su gidan yari idan muminai na. Haka nan kuma matahi wanda guzurinsa ya yanke, ya je a ga hukumar zakka, ana iya in akwai abin da za a bashi a fitar da abin da zai ishe shi har garin su, sai a bashi ya tafi. Waɗannan guda takwas su ne shari'a ta tanada cewa bayan ka amso zakka an hishe ta wajibi, to ta haka kawai za a sarrafa su. Ta waɗannan ɓangaren kawai za a sarrafa ta. Babu wani saɓanin cewa ko akwai kaza. Duk wanda ya faɗo cikin wannan yanayi, to ana so a bashi zakka. Don haka ya 'yan uwa jama'a, kamar yadda muka haɗu nan, mun haɗu ne domin mu ƙara tunatar da juna. Wannan abu ne wanda kowa ya san shi, ko kuma dai an san shi akasari. To kada a ƙetare irin wannan, kamar da ɗan uwana ya bayani, sai wani a mai da ita ta galihu. Ai wani bai zuwa gaishe ni ban bashi, a'a, abin da aka lura da shi a yi wannan. To kamar yadda aka yi bayani haka, shugabanninmu, uwayen ƙasa na Yalwa, Kalgo da babban yayana na Digi, sai kun haɗa kai da waɗanda mutane, mu taru mu haɗa kai, mu ga cewa bayan an hishe ta a sarrafa ta haka. Abin da a muhimmancin haɗa ta, ita zakka ita ta kai in mutum ya hissuwa ya ce zakka ta bai yi wani riya ba, bai wani abu. Yana da kyau in an hissuwa, ga zakkar da an ka hissuwa, shi wanda bai hissuwa sai shiga ana tarawa ana abin sai ga asiri ne zai tonu, sai shi da zakka shi basuwa. Sannan wanda bai yi shi ƙarfafa, sannan a ƙara ƙarfafar da mutane. Ba cewa an kai an kwaso zakka a kawo nan mu za a kawo na, a'a, tana nan gare ku, kuma inda an ka hishe ta nan aka hishe ta. Yana da kyau a gayyaci mutane su ga an hidda zakka, waɗannan da an kai su an ka ba su ji daɗi, sauran al'umma su ga abin da an kai na zakka sai a ƙarfafa. Saboda haka ga babban aiki na a gabanmu, a gabanku, mu taru mu haɗa kai, mu ga cewa an fidda zakka, mu ga cewa an sarrafa ta yadda kamata. Mai girma gwamna ya keɓe ya ba da wagga dama in har babu ita a da. To tunda har ya bashe ta hukumance, to shugabanninmu da local government, hannunku na nan. Ka ji bayanin da shugabanmu ya yi cewa ku a shugabannin wa'annan kwamiti na zakka na local government. Saboda haka babu magana tsamin hannunku. Magana a jaye a tsaya siyasa ɗaya ba ta taso ba. Saboda haka sa hannunku ma a cikin wannan, ku ba su goyon baya, yana ya ƙarfafa musu. Saboda haka bisa ga wannan a taƙaice mun isar da saƙo. Allah shi ba mu ikon zartaswa. Allah ya taimake mu.